إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, jama'a masu kallon mu a wannan lokaci namu mai albarka, a wannan tasha tamu mai tarin alkhairi, mai tarin albarka, Afirka TV 3, ina muku gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da ba da iko, Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, a inda za mu ji wani abu da ya jibinci wato fassaran Alƙur'ani mai girma da sanin asali yadda Alƙur'ani ya faro. Kasancewan Alƙur'ani littafi ne na shiriya wanda Allah maɗaukakin sarki ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan Alƙur'anin namu, Allah maɗaukakin sarki ya ce babu shakka daga Allah yake, kuma hudan shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Duk abin da ka samu matsalarsa, duk abin da ya dame ka a rayuwa, duk wata matsala da ka shiga a rayuwa, to Alƙur'anin nan zai shiryar da kai, zai seta ka, zai warware maka wannan matsalan, zai haskaka maka ta yanda abun zai bayyana a gare ka. Alƙur'anin nan hudan shiriya ne lilmuttaqina, ga masu tsoron Allah subhanahu ta'ala, ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake halal domin ka san shi, ka aikata shi, ya shiryar da kai zuwa ga abin da ke haramun ne, ka nesance shi kuma ka san shi. Hudan lil muttaqin, Alƙur'anin nan shiriya ne ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya shiryar da kai hanyar rayuwa kyakkyawa a nan duniya nagartacciya da kyakkyawar rayuwa da za ka yi a gobe kiyama, ta yadda za ka tarar da kanka wato a cikin aljanna wato madawwamiya, sannan kuma ya tseratar da kai daga wutan jahannama. Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki. Allah maɗaukakin sarki ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Alqur'ani wato shi yana shiryar da mutane wato ga tafarki mafi daidai, mafi miƙewa, mafi abun nan ƙarfi. Wannan Alƙur'ani shine rayuwar musulmi gaba ɗaya, shine Alƙur'ani. Saboda haka wannan littafin da Allah ya bamu shine ya shiryar da al'umman farko. Lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna cewa babu wani baiwan da ya yi wa al'umman musulmi irin aiko manzon Allah sallama, ko ya yi wa baiwa wa mutane ‘yan adam a doron ƙasan nan. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah maɗaukakin sarki ce lallai haƙiƙa ya yi baiwa ga mumunai ga wannan duniyan gaba ɗaya lokacin da ya aiko mata mai manzo Muhammad sallam. Baiwa na mulki a'a, baiwa na kuɗi a'a, idh ba'atha fihim rasulan minhum, yayin da ya aiko manzo daga cikinsu, mai manzon yake yatlu alaihim ayatihi, yana karanta mutane ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsabtace zukatansu, yana tsarkake zukatansu, yana wanke zukatansu daga shirka da hasada da ghilli da bidi'o'i da duk waɗansu cututtukan da suka shafi cututtukan zuciya, wanda ba abin da ke wanke su ya tsabtace su sai ayoyin Alkur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafin Allah, wal hikmata, da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da can kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi dalalin mubin, mutane suna cikin bata. To wannan littafin Ya kamata mu san shi, mu ji wani abu daga cikin shi da yardan Allah subhanahu ta'ala. Da fatan za a ara mana kunnuwa, za a karkato da hankali, za a taro tunani a waje ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da ni, ya datar da ku da kuke sauraro, kuke kallon mu. Abin da zai wakana na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe. Abin da yake na daidai, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a kai, sannan ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. Allahumma amin. Yanzu za mu zo shi menene ilimin tafsiri, wato at-ta'rifu bi ilmi tafsiri. Muna son mu san kalman, wato menene ma'anan ilimin tafsiri. Ilimin tafsiri, fassaran Alkur'ani. Wato shi ilimin tafsiri, muna so mu san kalman tafsirin kafin ma aiko manzon Allah sallallahu a matsayin annabi, kafin ma a sauko da Alkur'anin ma, Jibrilu ya sauko da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kalman tafsiri take nufi a harshen Larabci? Ita kalman tafsiri, Laraba suna amfani da ita ne suna nufin wato bayyana abu da warware abu ƙarara. Al'idahu wa tabyinu shine bayyana abu ƙarara da bayyana shi filla-filla. An ɗauko kalmar ne daga fasara ko alfasri. Alfasru shine bayyana abu da kwaye abu da yaye abu da buɗe abu a ga abin da yake can cikinsa. Malamai sun ce shine al'ibanatu wa kashful mughatta, shine buɗe abin da ke rufe a ga menene a ciki. Laraba da suna cewa asfara subuhu iza adaa, wato asuba ya yi haske, ya bayyana, ya ture duhu. Da abin da duhu ya lulluɓe ba a ganin shi da ido, to yanzu asuba ta zo ta kwaye wannan duhun, ta bayyana komai, ana ganin shi ƙarara. Shi yasa za ka ga mutum zai bayan gida kusa da waje in ana duhu, zai sunkuya ya fitsari a waje, zai yi barna a waje, zai sha shaye-shaye a waje lokacin da yake duhu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce waje annan laila libasan, mun sanya duhu ya zamanto tamkar sutura ce ga mutum. Amma idan asuba ta zo fa, sai ta kwaye komai, duk wani maɓarnaci a duhu ba za ka sake ganin shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana ce wala ya atunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duk wani misali na son karkatarwa da kafirai za su yi domin su karkatar da mutum daga shiriya, Allah ce face sai mun zo maka da gaskiya da kuma fassara mafi kyawu, bayyana mafi kyawu. To bayan zuwan Musulunci kuma, malaman tafsiri, malaman Alkur'ani da suka shagaltu wajen bayyana mutane ma'anan Alkur'ani, to sai suka ba wa shi tafsirin nasu sunan. Sai suka ce ilmun yu'rafu bihi fahmu kitabillahi wa bayanu ma'anihi wa istikhraju ahkamihi wa hikamihi. Ilimi ne da zai shiryar da kai, da zai seta ka wajen fahimtan littafin Allah da kuma fahimta da bayyana ma'anonin Alkur'ani ɗin, da kuma fidda hukuncen-hukuncen shari'ar Musulunci daga ayoyin da aka karanta, da kuma sanin hikimomi da kowace aya take ɗauke da shi. Yana daga cikin sunayen at-tafsiri, ana kiran tafsiri at-ta'wil, tawili. Ma'anan shi, ana kiran shi, an same shi ne daga dawowa, dawowa min al'auli wa ruju. Daga nan aka samo kalman ta'awil, dawowa. A cikin littattafan wato luga, harshen Larabci, kamus, shine ana cewa wane awwalal kalama ta'awilan wa ta'awwalahu, ai dabbarahu wa fassara. Wane ya bayyana magana bayyanawa, ya kuma yi la'akari da maganan, ya fassara shi, ya bayyana shi.
To bi ma'ana duk wanda ya awwala aya, bi ma'ana ya fassara ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi amfani da wannan kalman ga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah Ubangiji ya yadda da shi. Abdullahi ɗan Abbas, afwan, Abdullahi ɗan Abbas, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan sahabi mai albarka addu'a, a inda ya ce, "Allahumma faqihhu fid dini wa allimhu ta'awila." Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fassaran Alkur'ani da bayyana shi. Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da shi, sai ya zamanto babban malami hamshaki na wannan al'umman kuma mai fassara Alkur'ani. Babu shakka kowane ilimi akwai inda ake ɗauko shi, akwai inda ake tsamo shi. Kowane ilimi yana da asali inda ake jawo shi a ɗauko shi. Daga ina ne aka fito da ilimin tafsiri? Daga ina aka samo shi? Shi ilimin tafsiri an ciro shi ne daga wurare ilmumuka daban-daban daban har guda tara. Na farko, ilimin tafsiri an ɗauko shi daga Alƙur'ani. Na biyu, daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato inda ƙur'anin wata aya take bayyana wata aya, ko sunnan manzon Allah sallallahu ya bayyana wata aya, ko kuma atharu sahabati, na uku kenan, maganganun sahabai. Domin sahaban nan Larabawa ne, Alƙur'anin nan da Larabci aka saukar da shi, ya tadar da su suna Larabawa. Duk waɗansu abubuwan da za su zo cikin ayoyin Alƙur'anin sanannu ne a gare su. To za ka ga akwai abin da su za su yi bayani a kai na fassara wata aya. Sannan kuma akwai harshen Larabci da ilimin nahau da sarf. Dama Alƙur'anin da Larabci ya sauka, to dole sai da ilimin Larabcin za a gano shi, da ilimin nahau, sanin wasula, da kuma asarfu, sanin yadda kalma ta ginu. Na biyar, akwai an ciro shi daga ilmul bayan, wato wani ilimi ne daga cikin ilmummukan balaga, wato ƙwarewa a wajen magana. Sannan na shida, akwai ilimin usulul fiqh, wato ilimin usulul fiqh, sanin wato asalin abin da fiƙihu ya ginu a kai. Na bakwai, akwai ya ginu, an ciro shi daga ilimin ƙira'at, wato bambancin karatuttuka na Alƙur'ani ɗin. Akwai ƙira'atu al'ashara, wato salon karatu ilimin kaman karatun Warshu da Hafsu da su abin nan daban-daban, suna nan har 10. Domin shi Alƙur'ani ya sauka ya tarar da Larabawa suna nan ƙabila, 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 ƙabila. Wata ayan sai ta sauka da irin harcen waɗancan, wata ayan ta sauka da irin harcen waɗannan, wata ayan ta sauka da harcen waɗancan, amma dukkan ma'anan ɗaya ne. Sannan kuma na takwas shine sanin sababi da dalilin saukan aya. Me ya sabbaba har wannan ayan ta sauka? Mun san Alkur'ani ya yi shekara 20 yana sauka. Me yasa ya samu shekara 23? Alkur'ani ya samu abun nan ya yi tsawon shekara 23 yana sauka. Me yasa ya daɗe haka har shekara 23? Yana sauka ne domin amsa waɗansu fatawowi, domin warware wata matsala, domin wani abun da zai taso. To akwai abun da sababin da zai sabbaba ayan ta sauka. Sai na tara na ƙarshe, annasikh wal mansukh. Ƙur'ani an ciro shi ne daga ilimin wato inda waɗansu ayoyin da ake shafewa da waɗanda suka shafe waɗancan ɗin. To daga nan dai aka malamai, Allah Ubangiji ya ƙara musu rahama ya saka musu da alkhairi, suka ciro mana wato ilimin tafsiri. Yanda ilimin tafsiri ya rayu, ya faro har ya riske mu a yau. Ilimin tafsiri ya rayu kamar haka: fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, fassara Alƙur'ani da maganganun sahabai, da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa, fassara Alƙur'ani da maganganun sahabai, fassara Alƙur'ani da maganganun tabi'ai, sai fassara Alƙur'ani da maganganun malamai. Bari mu kawo wato irin matakan da Alƙur'ani ya yi ta wuce su. Ƙur'ani ya zo mana mataki, daga wannan matakin ya koma wannan matakin, ya koma wancan mataki, ya koma wancan matakin, har ya iso mana. Kamar mutum ne mai so ya je ya hau gidan sama, ya je wani ɗaki, zai taka wannan matakalan, ya ɗaga ya taka wancan, ya ɗaga ya taka wancan, har ya je wannan gidan saman, har ya je ɗakin da zai je. To Kur'ani ma ya biyo matakai, matakai, matakai har ya zo mana. Shi ilimin Alƙur'ani da fassaran tafsiri, ilimin tafsiri wato ya waɗansu matakai matakai, ya biyo kan matakai daban-daban har guda biyar. Na farkonsu shine fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani. Ƙur'ani ya fassara kansa da kansa. Wannan shine farkon yadda Alƙur'ani nan, wato mataki na farko da ya zo mana kenan. Wata aya ta zo a dunkule, wata aya ta bayyana. Misali, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alqari'atu malqari'a, wa ma adraka malqari'a." Sai ce, "Yawma yakunu nasu kalfarashil mabthuth." Alqari'a, mai ƙwanƙwasa, wato irin yadda alƙiyama take faɗawa mutane, irin tsananin Alƙur'an, irin yadda alƙiyama take faɗowa mutane da tsananin da ake haɗuwa da shi a ranar tashin ƙiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid." Alƙur'ani, ranar tashin alƙiyama, alƙiyama za ta faɗo wa mutane baghtatan, ba zato ba tsammani. To sai ka ga zukata suna bugawa saboda tsananin tsorata. Ka ji zuciya tana buga gugub, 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 saboda tsaban firgita, firgicin da ido bai taɓa ganin shi ba, firgicin da ɗan adam bai taɓa ganin shi ba, firgici da ƙara da yamutsin da kunne bai taɓa jin shi ba. Min shiddatil haul, saboda tsanani za ka ji ƙiraza suna bugawa kaman zuciyar mutum zai bulluko daga ƙirjinsa. To shine alƙari'atu. Mutum yana ce ƙara albaba, mutum yana ƙwanƙwasa ƙofa zai shiga. To sai ya ce alƙari'atu, mai ƙwanƙwasa. Malƙari'atu, menene mai ƙwanƙwasa? Wa ma adraka, me ya sanar da ku ne kai ma'anan mai ƙwanƙwasa? Kun san ma'anan shi? Ya ce mai ƙwanƙwasan nan zai faru ne a yauma, wata rana. Wata rana za ku ga mai ƙwanƙwasa. Wacce ce ranan? Yakunun nasu kalfarashil mabathuth. Za ku ga mutane kaman fari, kaman ƙwari, almabathuth, wanda suke a watse ga su nan, ƙwari ga su nan, kowane ƙwaro kawai tashi yake, irin ƙwarin nan da suke lema ma waje. To haka, bi ma'ana yanda mutane za su riƙa ɓuɓɓugowa suna fitowa daga kaburburansu, kamar yadda ƙwari ake fasa wani gu ko gara ko shuri, kaga ƙwari suna tuttuɗowa suna tashi, saboda mutane kowa ya rikice. An taso daga kabari, mutum da ya san akwai gida nan, yau babu shi, akwai tsauni nan, babu shi, akwai bishiyoyi a nan, babu su, akwai rafi a nan, babu shi, akwai kwalta a nan, babu shi. Komai an dandake shi, an yi level, ko ina ya yi level. Mutum idan ya tashi sai kaga wannan ya yi nan, wannan ya yi can, wannan ya can, kowa bai san inda za a je ba. To yanda za a haɗu a yamutse a burkice ɗin nan, to za ka ga za a tashi a tsorace ne, subhanallah. Wannan wasfun ne, sura ne, wato hoto ne na yanda mutane za su kasance a wannan ranan. So ma'anan alƙari'atu ɗin nan sai aya ta bayyana shi, shine yawma yakunu nasu kal farashil mabathuth. A wata aya Allah ya ce, "Innal insana khuliqa halu'an, idha massahu sharru jazu'an, wa idha massahu alkhairu manu'an." Innal insana, lalle ɗan adam an halicce shi ne wato halu'an, wato mutum ne mai tsaban wato raki. Me kalma halu? Hala'a.
Shine mutumin da idan alheri sharri ya same shi, jazu'an, kaji yana ta raki, yana ta complain, yana ta maganganu, yana ta ɗaga murya, yana ta zage-zage. Subhanallah, kamar irin yadda halin da Allah ya jarrabi duniya da shi gaba ɗaya, ba zan ce ma Najeriya ba, halin da aka shiga na yunwa da matsi da rashin abinci, to za ka ji mutum jazu'an, za ka ga mutum yana raki, yana mai ɗebe tsammani da ɗebe tsammani daga Allah subhanahu ta'ala. Ya yi ta zagi, ya kama wance ya zaga, ya kama wance ya zaga, ya yi wannan, ya yi wannan. Saboda wannan khuliqa halu'an, idza massahu sharru jazu'an, wa idza massahu alkhairu, idan alkhairi ya same shi kuma manu'an, mai rowa ne, mai hanawa ne. Illal musallin, sai masu sallah. To kaga Allah sai ya fassara halu'an da shi ne wanda in sharri ya same shi akwai raki, idan alkhairi ya same shi akwai rowa. To Alkur'ani dai ya fassara shashin shi ya fassara sashi dai abu ne sananne a Ƙur'ani, ayoyin suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Abu na biyu, fassara Alƙur'ani da tsarkakakkun maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana fassara wa sahabansa abin da aka saukar masa na Alƙur'ani, aka yo masa wahayinsa, wato daga Jibrilu. Abin da ya zo a dunkule haka, manzon Allah yana faɗaɗa shi, ya warware shi, ya yi bayanin shi dalla-dalla. Abin da aka zo aka dabaibaye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya zo ya sake shi. Abin da aka keɓance shi, sai manzo Allah sallallahu ya bayyana abin da yake gamamme, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Abin da Allah ya faɗa a dunkule kenan, ku tsai da sallah, nan kuma ku ba da zakka. Wannan ya zo umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zo a dunkule. Kuma sallan nan da zakkan nan wajibi ne, farilla ne ga duk wanda bai yi shi ba, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona shi. Ku tsai da sallah, wa ya bayyana mana adadin sallolin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muka samo sunan az-zuhur wal asru wal maghrib wal isha'u wal fajru? Duka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuhur raka'a huɗu, raka'a biyun farko a bayyane, Fatiha kawai da sura, na ƙarshe Fatiha. La'asar ma haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine waɗannan. Magariba raka'a biyu na farko a bayyane, su kuma raka'a uku, na ƙarshen raka'a ɗaya a asirce. Zaman tahiya, ɗagowa, ruku'i da abin da za a ce, takbiratul ihram da su abin a du'aul istiftah, duk waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya fassala su, salloli guda biyar ɗin nan. Zakka kuma aka kawo mana shuruɗu zakati, al'amwalu lati yukhraju minha zakat, dukiyoyin da ake cire zakka daga cikinsu, dabbobi, amfanin gona, ‘ya'yan itace da kuma abin dukiya, zinari da azurfa da urudu tijara, abun kasuwanci. To wannan duka sun zo a dunkule, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya fassala su. To yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, kasancewar lokacin namu yana hararo mu kuma gashi ya zo, za mu dakata a nan da yardan Allah da izininsa. Idan mai kowa mai komai ya raya mu, za mu ci gaba da wannan bayani insha Allahu tabaraka ta'ala ala halakar mu ta biyu mai zuwa insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.